Bismillahir Rahmanir Rahim. Munafikin miji. Babi na 62. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muke cewa abokan Zamir gaba ɗaya suka kalli Title Bilal wanda yake tsananin kama da MB Ustaz. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Kyakkyawan yaro mai shiga rai ga wayo kamar ba haihuwar Rudayya ba. Ga baki irin na Zainaru, magana yake sosai, hatta sumar kansa irin ta Bilal ce. A wannan karan Khalid ne ya ce, "Karkare na mana hankali, ta yaya wannan bakar matar taka mummuna za ta haifi wannan yaron?" Kalmar baka mummuna ya caki zuciyar Zamir ya ce, "Idan ka kuma cewa matata mummuna, sai na ci uwarka a wajen nan. Me za ka yi? Na faɗa baka mummuna, wacce baka taɓa yi wa kiss ba, wacce ka tsana saboda ta baka budurcinta." Da sauri Shaba ya rufe bakin Khalid ya ce, "Haba Khalid, this is not good. Bai kamata kana aibata masa matarsa ba, kuma ai ba zai ga yaro ya kira sunansa ba. Ubangiji ke halitta fa. Dan uwa ta kasance mummuna kuma baƙa ƙirin ba shi yake nufin ɗanta zai zama kamar ta ba. Ikon Allah, makar tukunya mai fidda farin tuwo," cewar mu. Ya kalli Zamir sai kawai ya girgiza kai. Zamir wani irin ƙaunar ɗansa ya matsa sa sosai. Amma shakka yi wa Zainu magana yake yi. Ya lura suna da bambancin halayya da Ridayya mai son shi. "Hai, jimana," Khalid ya ce yana shan gaban Zainaru ta ja baya tana tsare shi da idanuwanta. Ta juya ta kalli Zamir ta ce, "Oh, sawa kai a tare mana hanya ko menene? Saboda na faɗa maka cewa kar ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu? Wai kai wanne irin mutum ne, please?" Ta yi dariya tana cije bakinta. Zamir ya ce, "Wai me yasa baki da kunya ne? Ki koyi haƙuri da kunya da kawaici irin na ‘yar uwarki mana." Zamir kake ko wane ne? Ko da yake bari na kira ka da sunan da zaka gane. Gidaɗan ƙauyen na hutun ba tsare ta garin Katsina. Shaba, Mo, Khalid. Da mamaki suka kalli Zainaru. Ta riƙe ƙugu tare da yin fari da idanuwanta ta ce, "Menene kuka tsare ni da idanu kamar yau kuka taɓa jin sunan? Ko kuna nufin yau kuka taɓa ji ne?" A gigice Shaba ya ce, "Wait, keep a joke aside, Gidaɗa fa kika ce." "Yes, haka na ce." "Oh, ba ku san cewa almajiranta ya zo Kano ba daga Katsina shine ya zama ɗan fake life? Ku je ku yi tunani, ko kuma ku koma baya ku yi nazari da kyau." Wata zuba ce ta shiga yanko wa Zamir. Kana ganin sa ka san ƙarya ta ƙare wa bodari ta karboka. Da tashin hankali yake kallon Zainu. Ita kuwa sai murguɗa baki take hankalinta kwance. Khalid ya dinga murmushi. Mo ya kasa cewa komai. Shaba kallon Zamir yake from head to toe ya ce, "Amma da gaske wannan cute boy ɗin nasa ne? Ni kama ma yake min da wanda ya fito takarar gwamna ɗin nan Muhammad Bilal Tahir Rano. Kamar fa yayi kaki ya tofar." Watsa masa harara ta ce, "Eh, ai duk inda magana ta je ta dawo gaskiyar maganar ba za ta ɓoye cewa ba shine ya haife shi ba. Muhammad Bilal Gidaɗa sunansa, muna ce masa Title, amma a yanzu na raba wannan alaƙar, ya je can ya nemi ɗansa. Ko Title zaka je wajensa?" "No, abi," ya ce yana maƙale kai. "Well done my son, za ka yi albarka irin ta uwarka." Duk wannan tashin hankalin Zamir bai dame shi. Ganin yadda ɗansa yake ƙoƙarin gudunsa da gaske shi ke firgita shi. Kar da yarda ta karantar da yaron nan komai da komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya shiga uku, ya shiga masifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya shiga uku. Ga wani masifar Ridayya da ke ƙoƙarin haukatar da shi. Tattausan labbanta. Ranar da ta je police station ya ƙi barin idonsa. Ya biyo bayan Zainaru da sauri ya ce, "Ki faɗa mini ina matata take, ina mai sona. Ni ne rayuwarta, please Zainaru. Ina kika ɓoye mini matata?" "Tana cikin aljihuna." Na ce ga ta cikin aljihuna, wai kai wanne iri ne? Yayin Ridayya ta yi maka nisa har gaban abada. Muna nan da kai, akan santa sai zuciyarka ta buga. Kuma idan baka rabu da ni ba wallahi zan saka a sassara ka a mayar da kai na huta a karye. Useless, useless kawai. A nan ta bar Zamir da sakakken baki, ga kunyar sumu, ga zuciyarsa da ke masa wani irin tsalle. Kowace gargasar jikinsa idan ta buɗe da muradin samun Ridayya take yin hakan. Baya iya bacci, wani irin mahaukacin so ne ya kama shi. Bai tsaya ba, ganin Shaba na zuwa inda yake. Ya saka cikin sauri ya faɗa cikin wata NAPEP da ke harabar jami'ar. Zainaru na zuwa gida ta tarar falon mami cike yake da su Anti Kaltum da yaya Aisha da sauran jama'a ana ta fira. Ta dinga mamaki, cikin sauri ta shige bedroom baki sake. Ganin Baffa zaune hannunsa ɗauke da jariri, ta juya ta kalli mami. Mami ta watsa mata harara ta ɗauke kai, daga ita har Title Bilal wajen jaririn suka nufa. Ta taɓa bebin ta ga yana wuntsula ƙafa, ta fasa wani irin ihu ta faɗa kan mami ta ce, "It's true, mami na ta mini ƙane, wow Zinaru, you are so lucky." Ta ƙanƙame mami, Baffa ya ce, "Maza ki yi ƙoƙarin danne mini matata sahibata." "Haba Baffa, murna ce fa." "Mami, ko na ji miki ciwo?" Mami ta rankwashe ta, ita kan kam ta riƙe mami.
So take ta ƙara taɓa bebin. Baffa ya ce, "Idan baki ɗaga mini matata ba idan na zo nan ni da ke ne. Ga wahalar haihuwa ga taki, ke ba kya girma ne?" Title ya ce, "Baffa wannan." Baffa ya ce, "Ɗan kyakkyawan jika na, kalli madance ta bani kyautar baby." "Thank you, Granny," ya ce yaran. Mami ta yi murmushi ta ce, "Wato Title surutun uwarsa Zainari ya ɗauko." Baffa ya ce, "I see. Like son like mother kenan." A yau na sake ganin mijin tsohon Anti Ridayya. Wa ina matarsa ji banza fa. Ni kuwa na ce masa mutunci, ya ɗauka ban san shi ba. Gida da sunansa fa a Katsina yake, can ƙauyen Nahutu da ke yankin Batsari. Ai almajiranta aka kawo shi shine kuma Zainaru. Mami ta kira sunanta da ƙarfi. Har sai da ta ji tsoro ta ce, "Zamir ɗin kike faɗawa haka?" Mami, to menene? Wallahi na tsane shi, criminal ne gaba ɗaya, ya wahalar da yayi Ridayya. Mami za ta ƙara magana, Baffa ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ba ya saki Ridayya ba, menene na kiranta da matarsa?" Zainaru ta tura baki ta ce, "Ɗan wahala ne. Har da rantsuwa wai bai sake ta ba, wai guduwa ta yi, matarsa ce yan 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 yan." Ni ko jin zancen ban yi ba saboda warin bakin 'yan ƙauye da yake ta faman yi. Ai ya ma faɗa wa yaya Junaid everything. Hankalin Baffa da Mami suka tashi, ba dai aure akan aure Ridayya ta ba. Nan da nan Baffa ya kira Junaid ya ce duk inda yake ya je yana neman sa. Ammi kusan zaucewa ta yi, bata taɓa ganin cikin Fatima ba sai kukan jariri ta ji. Ya aka bata taɓa lura ba? Menene ya ɗauke hankalinta har haka? Kenan Mami za ta ci gaba da haihuwa har ta kamo ta a raba gado daidai? Gashi wannan karan namiji ta haifa. Rawar kafar da Baffa yake yi akan haihuwar har ya ɓaci, ta rasa yaya za ta yi. Ko da ta samu yayi Zuhura da maganar cewa ta yi, "Ammi, matan nan da zuciya ɗaya take zaune da ke. Idan kika ce za ki mata baƙin ciki, mutuwa za ki yi a tsaye. Bayan kin aure mata miji tun kafin ta aure shi. Amma kika dinga ƙoƙarin raba ta da mijinta. Abin da kika yi wa ɗan wani shi za a yi wa naki. Kin cuce ni, ji nake dama ba ke ce uwata ba. Mugun abinki yayi yawa." Ni ke faɗa wa haka Zuhura? Yaya Bilkis ta girgiza kai kawai. Wannan shi ake kira ƙaiƙayi koma kan mashekiya. Mardiya burinta bai shige Ustas ya dawo ba ta samu tarayya da shi ko so ɗaya ne kuma ta yi evidence wanda zai tilasta wa Ustas amsar cikin jikinta. Wannan shine plan ɗinta, kuma ko kiranye ne za ta saka a yi masa domin ya dawo ta cimma burinta. Gefe guda kuma Umma sai ɗawainiya take da cikin Mardiya, ta fara siyan kaya tana ajiyewa. Har fili ta bawa Mardiya aka yi shaidu da saka hannu. Matsayin tukwici na cikin da haifa mata jika da za ta yi. Aƙalla kusan kullum tana kashe kuɗi sama da 10,000 zuwa 15,000 na kayan kwaɗayi. Ga yawan fita da take yi, wai asibiti take zuwa. Kuka sosai Hajja Azizat ke yi tana kallon Prof ta ce, "Ya zan yi, da damuwarka zan ci ko da ta Sadauki. Anya Prof, wannan wanne kalar rayuwa ne? Na kasa gane me ka mai da ni, da ni da hoto ɗaya muke a wajenka. A matsayina na matarka, yaushe rabon da ka sauke mana haƙƙina? Ci da sha ba shi ne aure ba Professor, al'amarin naka kullum ƙara girma yake. Sai ka yi wata guda baka gida." Prof ya girgiza kai yana tattaro kalamansa ya ce, "Please madam, try to understand me. Ke shaida ce ina son ki, kuma duk abin da nake yi ina yi ne saboda ku. Bani da burin da ya shige zama da ku yanzu. Muna maganar kara campaign ne. Bani da burin da ya shige zama da ku. Yanzu muna maganar fara campaign ne. Takara ta sako ni a gaba, addu'ar ku nake buƙata. I wish all the best dear. Amma ka je wajen Sadauki, talk to him, ka ji damuwarsa. Right now my dear." Kwance ya samu Sadauki daga shi sai gajeren wando. Idonsa yana kallon sama, faffaɗan ƙirjinsa a buɗe ya rame saboda sam. Tun da yake bai taɓa saka damuwa a rai ba. Bai taɓa tunanin a duniyarsa akwai wanda zai raunata zuciyarsa ba, sai gashi Shanshan na neman kashe shi da ransa. Prof ya kalli kwalbar syrup ɗin da ke kusa da hannun Sadauki a karo na farko. Ya ji bai kyauta wa ɗan nashi ba. "My love, tashi mai magana." Sadauki ya share shi ya shanye kwalbar syrup ɗin har uku saboda ya samu bacci ya ɗauke shi. Sadauki ya share shi ya shanye kwalbar syrup har uku saboda ya samu bacci ya ɗauke shi. Daman bai jima da tashi ba. Akan wace ce ka shiga wannan halin za mu yi magana ne. Akan wacce ka shiga wannan halin za mu yi magana ne. Zan tabbatar da ta zama matarka idan har Ridayya ce. Da sauri Sadauki ya juya ya kalli mahaifin nasa. Prof ya ce, "Da gaske? I am with you. Wannan karan ba zan bari soyayya ta kashe mini kai ba. Yaran yanzu akwai saka damuwar soyayya, musamman irin madly love ɗin nan. Yana rusa muku rayuwa da yawa. Da yawa wasu na samun depression idan suka yi heartbroken, wasu su fara shaye-shaye duk a sanadin soyayya." Ya kama hannun Sadauki ya ce, "Please my son, ka kwantar da hankalinka. Ban san menene hukuncin Allah ba, amma tabbas kai da Ridayya za ku kasance ma'aurata." Ya kalli mahaifinsa sosai a raunace ya ce, "Prof, Shanshan ba ta da tausayi ne?"
Kullum cikin bata haƙuri nake. Mace 'yar rarashi ce da kulawa. Suna buƙatar a dinga supporting nasu. Komai ta ce zan yi biyayya, but ba ta so na. He don't love anymore. I love Rudayya, Daddy. Ni da kaina na shaida hakan kuma na samu ganawa da mahaifinta. Are you sure, Daddy? Of course, my son. Amma ban faɗa maka komai ba. Amma ba zan faɗa maka komai ba sai ka kwantar da hankalinka ka dawo asalin Hamza Sadauki na. Abba Rudayya fa? Oh, Sadaukin Rudayya. Makaranta ta koma kamar yadda aka shaida mun kuma bata mance da kai ba. Tana buƙatar ta kammala karatu. Idan kun yi aure za ta samu cikakken kulawa da kai. As he said, Rudayya love you, Hamza. Bai kamata ka damu ba, ka yi mata uzuri, ka ji ko? Sadauki ya yi shiru, can ya ce, kamar na yadda, kamar ban yadda ba. Well, it's allowed. Zan yi mata uzuri, zan ci gaba da santa, kuma zan jira ta har zuwa ƙarshen numfashina. Zan ba ta lokacin da take buƙata. I love Rudayya, Daddy. Help me, ko gidansu na je na gaisa da iyayenta. Taj mugu ne ya hana ni, da yarsa Nadira ce ba zai bari ta dinga wahala ba. Da tuni ya nemo maganin damuwar tata. Prof ya murmushi ya ce, babba babba ne, my dear. Respect your cousin brother, kaji? Yanzu babu wata damuwa? Sure, Prof. Baka buƙatar kuɗi, nika, kayan sawa da abubuwa dai? Kawai ka bani soyayyarka da addu'arka, ka taimaka min na samu Ridayya. Shine kawai abin da nake buƙata. Ka san ai ina da kuɗi, ni fa ba lusari ba ne. Da komai sai iyaye sun mini. Now, I am going back to my business. Hira suka yi sosai, Moda ta ji daɗi a lokacin tana buƙatar mijinta. Ta shirya tarbarsa, amma ana kiransa a waya jiki na rawa ya fice ya ce meeting ne ya tashi na gaggawa a jam'iyya. Baba Ƙarami ya dinga neman MB Ustaz a layin ɗinsa na Japan amma baya samu. Hatta nambar da Rudayya ta kira Mami ba a samu. Suka rasa ta inda za su ɓullo wa al'amarin. Aka yi suna, sunan jaririn Mami ya ci sunan Baffa Mansur, ana ce masa Junior. Shagali aka yi wanda ba a taɓa yi ba. Mami ta dinga shiga tana fita. Baffa ya ji bajinta sosai. Har kuka Mami ta yi. Ammi ta ja ta yi gum. Plan ɗinta kawai yanzu Zuhura. Ammi ta ja ta yi gum. Plan ɗinta kawai take son cikawa a kan Zuhura. Watannin nan MB Ustaz Chief a Najeriya ana campaign amma bai taɓa zuwa ba. 'Yan jam'iyya da wanda aka fitar a matsayin mataimakin gwamnan jihar Comrade Muhammadu Hassan da sakataren jam'iyyar Dr. Gali Uba su ne suke yin komai na kamfen ɗin. Suna zagayawa local government zuwa local government da ƙauyuka, bisa mamaki kuma an karɓi buƙatarsu. Duk da suna samun barazanar wai jam'iyyarsu sabuwa ce, INEC bata san da zamanta ba. Taji tsaye yake ana masa tambayoyin ƙare dangi. MB Ustaz ta cikin kyamara ya hango Taj Baita yana danna wani irin layi. Ana ɗauka ya shiru ya dinga tunanin me zai ce. Ya jima kafin ya ja numfashi a taƙaice ya ce, "Allow him to come." Ajiye telefon layin ɗin yayi. Yana zaune hakimce cikin wata danƙararriyar shadda fara ta jamfa. Babbar riga. Ya ƙara yin wani fresh, ya yi ƙiba da wani irin haske da kumatu. Kamalarsa ta sake bayyana. Yana jin tashi na mitar kamar shi sai an tsare shi ana yi masa tambaye-tambayen banza. Yana duba jarida a wayarsa. Wayarsa ta yi haske, ya ga message ne daga Radayya ya buɗe. Short note ne ta ce. Ɗan ƙaramin rubutu ne ta ce, "I need you, I miss you, I love you, Abi." Wani kwantaccen murmushi ya yi har sai da dimple ɗinsa suka shige. Ya ji ita kawai yake son gani, ya azabti ƙwarai da gaske da rashin. Reply mata da cewa, "Take a kiss." Taj Baita leƙawa ya fara yi, ya ji an kai masa duka ya goce ya ce, "Zan watsa maka yatsu Taj Baita, za ka ci ubanka. Allah ga Ustaz ka yafe masa yau ya yi zagi." MB Ustaz murmushi ya yi kawai, wato ko me ka zama a rayuwa akwai wanda ba za su taɓa baka girman ka ba. Zamir ya matsa wai bai saki madam ba. Shi yasa na ce maka ka sauke layukanka, na san Baba Ƙarami zai matsa ka dawo. Kuma Umma still tana nan akan bakata. Ni na san madam ba za ta taɓa yin ƙarya ba saboda tana da iliminta. Shiru MB Ustaz ya yi idanuwansa akan Taj, hakan ya sa Taj fahimtar Ustaz ba zai yi magana ba. Title yana nan cikin ƙoshin lafiya, babu inda ya barka. Shi kuma ana yin magana zai rintsa ido ya ce astaghfirullah. Nan ma Ustaz bai magana ba. Can da idanuwansa a limshe ya ce, za ka iya tafiya, ka saka idanu akan Mardiya, okay? Insha Allah. A lokacin ya nemi jirgi zuwa Japan, domin tuni ya sama wa Mardiya makaranta ta fara zuwa ɓangaren medicine, kuma ta mayar da hankali sosai. Dole ya taka ta cika muradanta, idan lokacin komawa gida ya za su koma ne tare. Shigar tsakiyar dare yayi saboda 'yan jarida, tafiyarsa a sirri take. Cikin bacci ta ji yanayinta ya sauya, ga ƙamshi sosai da ke ratsa hancinta. Ta buɗe ido da ƙyar ta ganta kwance a ƙirjinsa, ya rungume ta sosai. Numfashinsa na sauka a hankali alamar ya gaji. Wata 3 kamar shekara 3.
Idayya ta ji abi ɗinta ya sauya mata sosai, ya ƙare mata kwarjini. Ta kunna fitila tare da tsira masa idanu, a hankali ta zira hannunta a sumarsa mai laushi. Ta nutsa ta ga da gaske bacci yake yi, a nutse cike da tsoro ta sumbace shi ta ce, "I love you, abina." "Love you too, Habib Albi." Ta zara idanu tana ƙoƙarin matsawa, ya riƙe ƙugunta da hannu ɗaya yana shagwaɓe fuska, wacce ita kawai ke ganin baɗininsa, ya ce, "I need more." Ya nuna lips ɗinta ya ce, "The kisses." Zamir zube yake gaban su Baba Ƙarami da Baffa da Junaid. Ya dinga kuka yana musu bayani ya ce, "Ku taimaka mini, ina son matata, wallahi Allah na rantse da Allah ban sake ta ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, baka sake ta ba fa kace ɗan nan. Zamir ya girgiza kai, idanuwansa cike da hawaye, ya ce, "Da gaske nake Baffa, ni ban saki matata ba. Guduwa kawai ta yi ta bar ni. Babu inda ban neme ta ba, har gidan rediyo." Ba iya Baffa ba, hatta Junaid da yake zaune maganar Zamir ta jijjiga shi. Kenan Ridayya aure ta kan aure? Baffa ya miƙe tsaye ya shiga zirga-zirga a tsakiyar falon, can ya juyo ya ce, "Na kasa yin tunanin komai akan wannan al'amarin. Abu kamar a wasan kwaikwayo da labaran Hausa na tatsuniya. Alhaji Mansur, zo ka zauna." Baffa Ƙarami ya kira sunan Baffa yana nuna masa wajen zama. Domin ya lura gaba ɗaya hankalinsa a tashe yake, da tsoro da firgici sun shige shi sosai ainun da gaske. Junaid ya kalli Zamir yanda yake ta share hawaye. Tunda yake ko a dacen bai taɓa ganin ladabi da tsantsan tsoro a fuskar Zamir ɗin ba sai yau, kuma bai taɓa ganin hawaye a kan fuskarsa ba. Rashin yadda ya gifta a zuciyar Junaid ya ce, "Idan baka saki Ridayya ba, to akwai wani abu a ƙasa, tunda tun da can bata taɓa yunƙurin fitowa daga gidanta ba, bata taɓa dawowa gida saboda ka saɓa mata ba. Balle a yanzu da take tunanin ba ta da kowa. Tunda Ridayya ta dawo ne tun kafin ta san cewa muna raye. Me kai mata? Me kai wa Ridayya da har ta baro inda kake ta gudu? Me yasa baka biyo bayanta ba sai yanzu?" Da wani irin kalar shock Zamir ke kallon Junaid da kuma saurin shi. Ganin yadda zai ritsa shi ya saka ƙaryar shi ƙarewa, Zamir ya ce, "Ya Junaid, ai ka san ba zan yi maka ƙarya ba."
Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya wanda mace za ta yi amfani da shi ko da sau uku ne. Matuƙar kika yi amfani da shi, to babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ki ba. Amma don Allah ki ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki yi amfani da wannan maganin. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, kar ki yi amfani da shi. Sirrin shi ne baƙar shu'uma, shi ne za ki shafa ƙirji da mara ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, amma don Allah ku ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki sake ki yi amfani da shi domin za ki cutar da ita ne. Idan har mace ta yi amfani da wannan sirrin, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci a gun mijinta. Please, duk wanda ta san ta shirya, to ta biyo ni ta wannan lambar waya. Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samun su a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samun su.